Tun ɗazu nake cin dariya na ce bari an zo in sako da kuma ku ci taku. Wanda kuke gani fa kaɗan daga cikin 'yan takarar shugabannin ƙasa ne da ƙasar Kamaru. Za a yi zaɓe a ƙasar Kamaru a Oktoba ɗin wannan shekarar. Na farko in ban da wannan dukan sun ginu ba Bola Tinubu na Najeriya. Bugu da ƙari, shugaban ƙasar Kamaru ne zuwa to Paul Biya mai shekara 92, wanda har yanzu da yake muku magana ya share shekara 42 yana mulki a ƙasar Kamaru. Shi ma ya ce zai ƙara fitowa takarar da za a yi a wannan shekarar. Takaice muku tun 1984 ke fitowa takara ya ci zaɓe, 19 kaza kaza, har duk takarar da ake siya fito ya takara kuma ya ci zaɓe. Kuma yanzu ma shekara 92 ya ƙara fitowa takara. Takaice muku ma akwai taron da aka yi, Paul Biya ya tusa ya fitsari a wajen taron. Kan taƙaice muku ba wai Kamarun ba fa, akwai shugabannin Afirkan da sun haura sama da shekara 25 akan mulki, waɗannan kaɗan daga cikin su. Wannan list ɗin an yi shi tun shekarar ina ga 2013 ne ko yaushe. Kun ga su Idris Deby, su Paul Biya da Museveni da sauransu. A nan shi da shugaban ƙasar Kamarun ya ƙara jaddadawa da cewa fa zai ƙara fitowa takara a wannan shekarar. Tun da ake a tarihin Kamarun, 'yan takarar shugaban ƙasa ba su taɓa yawa ba kamar na wannan shekarar, kimanin mutane 82 sun fito takarar shugaban ƙasa a ƙasar Kamaru. Ta babban matsalar shine fa ko da sun fito takarar fa, Paul Biya ba zai bar su ci ba kamar yadda labari yake yawo allegedly. Mun shekaru 42 nan da yana mulki fa sai an yi zaɓe an yi takara, amma shi ke cinyewa, baya samun abokin hamayya. A san bai rasa masoya ba, amma duk wanda nake magana fa cewa suke ba sa ƙaunar shi. Kuma bugu da ƙari fa an ce da shi da 'yan uwansa da danginsa suke mulki a ƙasar Kamaru. A wannan kan na ga da wani bahaushe ɗan ƙasar Kamaru da ya fito takara. To mutanen mu Kamaru, ina muku addu'a da fatan alkhairi, Allah ba ku shugaban ƙasa na gari a wannan karin, Allah sa mu dace.